Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 19. Har ga Allah ba ta san ta shagala da kallon Ma ba, sai da Salima ta ankarar da ita sannan ta tsaya dubanta, ta amsa Ma ɗin kafin ta ƙarasa ta yi tsaye wajen turaren wutar da Ma ɗin ta saka musu tana faɗin su tabbatar sun turaru sannan kar Salima ta yi tuƙi, direba zai kai su ya dawo da su, ƙafarsa ƙafarsu duk inda suka shiga ya bi su. Daga haka ma ta fice. Rauda ta gama tauraruwa ta ɗauki mayafinta blue mai haske sosai ta yafa a kanta, haka ma Salima ta rufa mayafin abayarta, sannan suka fice. Tunda suka kama hanya Salima ta kula da yanayin sanyin da jikin Rauda ya yi, har ta kasa haƙura wajen danja ta yi mata tambayar abin da yake damunta. Da ɗan murmushi Rauda ta ce, "Me kika gani Salima?" Salima ta ce, "Na ga daidai lokacin da kika fito daga wanka da yanzu ba ɗaya ba ne yanayinki, ina fatan lafiyarki ƙalau." Rauda ta yi mata murmushi ba ta ce mata komai ba, har suka ƙaraso ƙofar gidan suka sauka daga motar. Direba ya faka yana jiran su, domin baƙon Salima ya fi minti 30 a motar a zaune yana jiranta. Motar da Salima ta gani a tsaye kowacce irin mota ce, domin ba ya hauta, 'ya'yansu ya ba shi ita a lokacin da ya sauke su. Tunda suka sauka daga motar ya buɗe ya fito, fuskarsa ɗauke da murmushi, yana kallon ta har ya ƙaraso inda suke tsaye yana sake sakin fuskarsa da walwala sosai ya ce, "Ina farin cikin sake ganin masoyiyata." Rauda ta yi ɗan murmushi tana ɗauke dubanta a kansa, ta maida kan Salima wacce ke yin murmushi, tana kallon Balarabe sak abinsa, Hausar ma ga ta nan dai, amma zai yi sa'a babba gaskiya, kuma yana da girma don zai yi sa'an ba. Da ɗan murmushi a fuskarta ta furta, "Marhaban bika fi akhi." Murmushi ya yi sosai har kamar ya rungume ta, ya yi mata irin gaisuwarsu ta Larabawa, amma ta jima da sanar masa ta fi so su kiyaye hakan, su koyi da abin da addini ya kawo. Yana kallon ta ya ce, "Na gaza haƙuri sai gobe na ganki, ku je ciki mu zauna ko?" Da da ne za ta iya jan shi cikin gidan ko da ta shekara ba ta nan, ko ta je motar tasu su zauna su zanta, amma a yau sai take jin wani irin kamar ba za ta iya ba, sai ma da ta kalli Salima sai ta ga kamar wacce take mata gargaɗin zuwa ta shige motarsa. Kai ta ɗauke a tausashe tana kallon sa ta ɗan langaɓar da kanta ta ce, "Ka yi haƙuri na barka kana jira, ka san yanzu ina can gidan gidan gidanmu take nufi, gidan garin Tsatsunburum, ni 'yar uwarta ce, yanzu ma Mama ce ta ce mu zo mu sanar maka ana son ganinka a fada." Salima ta karɓe zancen, a tausashe ta sanar masa saƙon da ta kula Rauda ba za ta iya faɗa ba, don tunda ta fara maganar nan ta shiga ɗan juye-juye da ɗan shafa agogon hannunta, ta tabbata zancen ba ta gama karɓarsa ba, sai kawai ita ta sanar. Har da ajiyar zuciya Rauda ta sauke, don kuwa Salima ta taimake ta ainun, domin ba ta san yaya za ta faɗa masa ba, don kusan duk wani wanda zai fita da ita a bayansa ne, shi ɗin ya san komai nata, ciki har da mariƙiyarta. Abdul abin ya ɗaure masa kai ainun, sai dai wannan magana ta ana son ganinsa a fada ta saka shi rikicewa da farin ciki, ƙwarai Allah ya amshi addu'arsa, ga dukkan alamu abin da ya roƙa kan kar ta wahalar da shi ko ta ƙi shi Allah ya amsa. A hankali ya juya bayan Salima ta sake tabbatar masa da maganar da yake tunanin haka ne. Cike da shauƙi da farin ciki Rauda na biye da shi har kusan motarsa, sannan ya sake juyowa yana kallonta da tarin mutanen da ke ta kallon su ba yaran ba ba manyan ba. Ya ce, "Dama kina da alaƙa da Honorable Bello?" Rauda ta sadda idanuwanta a hankali ta ce, "Bayan tafiyarka, Allah ya haɗa ni da shi da matarsa da kuma ɗansa. Shi ne suka ɗauke ni, matarsa ta ce ita ɗin uwata ce, a wajenta za ta riƙe ni tamkar 'yar da ta haifa, haka ma mijinta ya yarda." "Wai kina nufin har da SS Yusuf?" Ya faɗa yana zaro idanuwansa cike da mamaki. Ɗan tsaida maganar ta yi tana kallon sa, sai ya basar, ganin kallon da ta yi masa, ya dawo kan maganar da ta faɗa ɗin ya ba abin muhimmanci sosai, ƙwarai ya ga canji, domin babu irin yacce bai yi ba kan ta tsaya ta amshi tsarabarta, ta nuna an hana ta sai ta tambaya a gida. Ƙarshe dai suka rabu da cewar gobe da dare zai je, ta sanar a gidan nasu. Ya juya ya tafi yana jin ƙwarai natsuwa na shigarsa A yanzu ya san idan ya buga da ƙarfi Rauda tashi ce, burinsa zai cika kwana kusa kenan. Allah kenan mai yacce ya so da bawansa a lokacin da ya so. Tana juyowa idanuwanta suka sauka kan Salaha da ke tsaye a dokin ƙofar gidan, jikinta sanye da wani zani baƙi, wanda a ido kawai idan ka kalla ka san ya yi datti, rigarta kuwa kamar irin ƙananan rigar nan ne da ake saƙawa a ciki ne, duk ga nono nan ya bayyanar da kansa, sai wani ɗankwalin atamfa ta yafa tana kallon Rauda da baƙonta. Da sauri ta koma gidan ganin Rauda ta nufi gidan da wata baƙuwa, tana shiga da ƙarfi ta ce, "Mama, wallahi ga ta nan shegiyar ta dawo, an gama yawon ta zubar ɗin, ki ga Balaraben da ya ajiye ta, ni dai ko randa ta taɓa ba zan sha ruwan randar ba, kar na gogi ƙanjamau. Kin ga wai yacce ta ƙara fari, ta yiwu ita ta sake maki miji kina nan kina kuka a banza a wofi. Ai na faɗa maki, ki daina kukan nan tunda kin ɗauko Abdul za ta zo ne." Turus Rauda ta yi, jin maganganun da Salaha ke yi. Ai kuwa idanuwanta suka sauka a kan Abdul da ke zaune gaban fo yana wanke-wanken kwanoni, kana gani ka san ba a hayyacinsa yake ba, tsoro ne fal a fuskarsa, kuma wankewar sai yi yake kamar an aiko shi. A raunane sosai ta ce, "Abdul." Ya ji ta fa, amma yaron nan ya gaza waigowa, don a tunaninsa ba ita ɗin ba ce, kunnayensa ke masa gizo. Munafuka annamimiya, yau saƙo ya je maki ba ya nan, kin zo nan neman sa ko? Ƙwarai ni na ɗauke shi, ko za ki tuna da ubanki wanda ya riƙe ki kika zo ki nemo shi. In ban da rayuwa irin ta wanda bai da imani, ke har kya manta Umaru, ko fitar nan da ya ai sanadiyyarki ne. Idan kin kawo masa kuɗin karuwanci gida, shi ne za ki tafi ki yi kwanciyarki, an ce a masarauta ko? Sai ki zo ki samo man mijina, idan ya so ki biya ni bashin da nake bin ki, sannan ki ɗauki wancan mahaukacin, dama riƙonsa sai ke ai. Ba ta tsaya bi ta bin maganganunsu ba, maganganun da suka saka Salima daskarewa a waje ɗaya cike da tsoro da mamaki. Idanuwanta rufe ta ƙarasa wajen da Abdul yake da sauri ta ɗago shi, jikinsa da datti da abin fitsari da abin miya, ya yi gaja-gaja, ta rungume shi a jikinta a birkice murya a rarrabe tana faɗin. Abdul, Abdul, Abdul ni ce antinka ce, kalle ni, ni ce fa. Tunda ta rungume shi ya shiga maganganu haɗi da kuka, maganganu irin waɗanda mutum kan tarawa idan wanda ke hanawa a wulaƙanta shi ba ya nan, aka wulaƙanta shi idan ya dawo don ya sanar masa. Ido a rufe hawaye a fuskarsa yake faɗin, "Antina, antina ko? Sai ta zane ku, ku dukanku. Idan ta zo sai na faɗa mata Salaha ta zane ni, ta hana min tuwo, ta hana ni zuwa makaranta, don ta ce na yi mata wanki na ce ban iya ba, ta saka ni ta zane ni, ta saka na yi shara. Abdul bai iya komai ba amma ta ce sai na yi, sai na yi wanke-wanke. Har na ƙone hannuna da Mama ta ce sai na hura wuta. Sun ce Abdul maye ne sai kallon mutane. Bayan antina ta ce ni ba maye ba ne. Sun ce wai sai sun yanka ni idan ba ki zo ba. Kin gan su sun doke ni, sun rufe ɗaki sun bar ni na kwana a waje. Ina tsoro, ina tsoro." Sai kawai Rauda ta fashe da kuka. A rikice ta ɗago tana kallon Mama wacce ta ƙaraso tana son ƙwatar Abdul, don ba za ta taɓa bari ta tafi da shi ba, domin idan ta tafi da shi ta san shi kenan kuma labarin mijinta ba za ta kuma ji ba, ita kuma wallahi wannan abin sai ya haukata ta, rashin Umar tuni yana dab da zautar da ita. A rikice ido a kausashe Rauda ta yi mata nuni da 'yar yatsarta ta ce, "Idan kika kuskura kika taɓa hannunsa yau sai na yi kasanki." Ido Mama ta ƙwalalo tana ja baya tana kallon ta, don tun da suke tun da Allah ya haɗa zamansu, ba ta taɓa yi mata magana ido cikin ido da tabbacin furucinta irin na yau ba. Duk irin yadda ƙirjinta ke hayaƙi a kan maganar mijinta sai ta kasa ƙwatar yaron da take ganin shi kaɗai ne hanyar da za ta riƙa ta riƙe wuyan Rauda, sai yacce ta yi da ita. Rauda ta ɗago fuskarta tana kallonsa ta ce, "In zane su kana so in zane su?" Abdul ya rinƙa gyaɗa kansa yana kuka ya ce, "Anty ke ce ko? Anty ki zane Salaha kin ji? Ta ce ni ne wai mai kama da aljanu, kuma ta ce min mahaukaci."
Ai bai gama rufe bakinsa ba ta maida shi bayanta a guje ta riɗi Saliha. Kafin Saliha ta samu ta gudu ɗaki, Rauda ta yi mata riƙon da ta fi jin tsoro, ta riƙe mata waya duk ta watso ta waje. Salima ta zaro ido abin na neman fin ƙarfinta, tana neman kiran sunan Rauda, wacce ta shaƙe wuyan Saliha sosai ta sake zaro ido, ganin Mama ta ɗauko ƙaton ludayin miya irin rafkeken nan, ta ɗaga ta maka wa Rauda shi a bayanta. Ihu Salima ta saka, da gudu ta nufo Mama tana neman riƙe ludayin, amma sai da Mama ta sake maka wa Rauda shi tana faɗin, "Na miki alƙawarin ni ce ajalinki, sai na kashe ki. Ba kin samu gidan sarauta kin laɓe ba, dole ki ƙi dawowa inda nake, ki nemo mana abinci ki ciyar da mu, dole za ki fito ki nemo min mijina. Munafuka algunguma shegiya mai tafe da azal. A duk inda kika shiga iyayenki don sun haifi ko masifa kala-kala, sai da suka shige rami gaba ɗayansu kuka huta. Ni da aka kawo wa ke ga shi nan kullum cikin bala'i nake, ƙarshe wanda ya ɗauko kin za ki jawa a rasa inda yake. Ƙarya kike yi mai kama da kulɓa, sai dai na kashe ki na kashe banza." A rikice Salima ta yi waje, don abin ya fi ƙarfinta, kuma abin ya ba ta tsoro. Duk irin ihun da suke yi maƙwabta babu wanda ya leƙo, ko waɗanda ke waje babu wanda ya shigo. Da gudu ta ƙarasa wajen direba jikinta na rawa, ta shiga nuna masa tana haki tana faɗa masa, lokaci ɗaya kuma tana faɗin ta kashe Rauda, ta kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kira folis ka sanarwa Mai Martaba, kar ma ta ji, kar ka sanarwa ma. Magana take yi hankali tashe, tana son juyawa gidan da sauri. Direban Yusuf ya fito daga motar cikin sauri ya ce, "Hajiya, ki ɗan tsaya kar ki shiga, bari na je." Kana ganin yacce yake magana ka san irin mutanen nan ne da ba sa tsoron a mutu. Direbansa ne wanda ke kai ma unguwa idan ba ya nan. Mutuminsa ne da dalili ya haɗa har ya ɗauke shi aiki. Yana faɗa ya nufi gidan da sauri yana kautar da mutanen da ke tsaitsaye, ita kuma tana biye da shi a guje, don gaba ɗaya unguwar ta shiga ba ta tsoro. Saliha ya fara ganin rigar da ke jikinta ta yage sosai, amma ba ta ƙirjin da ke fili take ba, sai kakari take, ta cuje rumfar da ta yi wa kanta, gashin kanta a tsaitsaye sai ƙwalalo ido take tana canza waje, siket ɗin jikinta kuwa har da jiƙe kamar wacce ta zabga fitsarin kwance. "Ina Hajiyar?" Ya faɗa murya a kausashe yana kallon Mama, wacce ke haɗi, sai yaɗe-yaɗen magana take yi kan ta ga uban da zai fitar da Rauda, domin bayan ta sumar da Raudar, kama ƙafafuwanta ta yi ta ja ta da ƙyar ta kai ta falo, sannan ta hankaɗa ƙeyar Abdul ya je ya raƙurƙume ta yana ihun kuka. A nan ne Saliha ta miƙe kamar za ta mutu, ta sace wayarta da ke yashi a nan ta ɓoye a jikinta, sannan ta ci gaba da murzar jikinta, don wallahi ta shaƙu iya shaƙuwa. "Wace Hajiya?" Mama ta faɗa tana kame-kame, don daga yanayin tsayuwarsa ta san yana iya yi mata aikin jagalanci la'ada waje. Tsaki ya ja ganin matar fa kamar wata cika ce wallahi, sai kawai ya shigo da kyau, ya nemi zagaye ta don shiga ɗakin, lokaci ɗaya yana neman layin Yusuf. Har zai shiga ya ɗan juyo ganin ta ɗauko ludayin nata ya ɗan zuba mata ido, sannan ya kalli Saliha da Salima da suka yi zuru-zuru suna kallon sa. Alamu ya masu na su ɗan dakata. Daga tsayen da yake ya rissunar da kansa, ya jinƙe hannunsa da girmamawa sosai ya furta, "Barka da warhaka uban mai uba, marar uban ma kai ne ubansa. Barka da warhaka jagaba ikon Allah, barka da warhaka dashen Allah, rubutacce kake babu wanda zai goge. Allah ne ya naɗa ka ubangidana ba wani ɗan adam ba. Dama ina kira ne don ya kama dole na yi kiran." Yusuf ya girgiza kansa, ya fara gane abubuwan nan da wahala a bashi lafiya da su, wato kirari, kirarin nan sai kawai ya share shi. A hankali ya furta, "Lafiya? Dama su Hajiya da na kawo ne aka samu matsala, don ina ga a some take sosai. Matar da muka zo gidanta ne ta shimfiɗa mata ƙoshiyar girki." Ya faɗa da irin muryar nan ta daba, yana sake gyara yanayinsa tamkar a gaban Yusuf ɗin yake. Yusuf ya yi shiru yana tunanin ikon Allahn nan. Kai jama'a suma kuma, ga ma a cikin zuciyarsa wacce tashi ɗaya ya yi tunanin idan har ta ji ai ita ma tana iya sumewar. A kame ya furta, "Ka dawo da ita yanzu-yanzu, a shigar da ita ciki kafin su ma su dawo, likita zai yi jiran ku." Daga haka Yusuf ya katse kiran, nan ya sake kiran layin likitarsa ta family. A ɗayan ɓangaren kuwa ana katsewa ya mayar da wayar aljihun rigarsa, ya juya da nufin shigar, sai ya ga still Mama na son yi masa ganganci. Juyowa ya sake yi yana murmushin da ya kashe zuciyar Saliha.
Duk da halin da take ciki ta yi mutuwar tsaye tana kallon sa. Yana kallon ta ya ce, "Hajiya yawa ne wallahi. Idan kika gwada ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba, don tsaf zan murɗa maki shi a ƙeya numfashi ya ɗauke a kama ni. Ki ɗan bari mana na gama aikin oga don har ga Allah mu 'yan a mutunsa ne. Oya ba ni hanya don dole na ɗauko Hajiya." Yana gama faɗi ya shige ciki. Ya tarar da Abdul zuwa yanzu muryarsa ta gama dishashewa ya yi kwance jikin Rauda yana ta kuka mai fitar da hawaye amma babu amo. Ɗan zuba masa ido ya yi yana mamakin meye ya haɗa matar nan da mutanen nan masu salihan fuskoki. Yaron nan ya ba shi tausayi ainun. Hakan ya sa ya tabbata Rauda Abdul ya riƙe ta tam, yana kukan kar a tafi da ita. Ya fara taso shi gaba suka fito da ƙafarsa ya nemi hangaje Mama da ta so riƙo Abdul ɗin. Da idanuwansa kuwa ya mata alamun yana iya dakar mata ƙafa. Hakan ya sa Mama kwasar kururuwa tana faɗin 'yan anguwa su taimake ta kwarton Rauda ne ya zo ya ɗauki har da Abdul marayan Allah zai tafi da su duka su ƙwato mata su. Amma 'yan anguwa suka ƙi bin shi, har Salima ta buɗe masa bayan mota ya saka Rauda, Abdul ya shige, yana sake riƙo hannunta na dama da ke yarfe, shi kuwa ya shige gaba Salima ta shige bayan ita ma. Ya tada motar ya fige ta ya bace a unguwar. Sosai Mama ke ihun kuka, kukan da take yi na yanzu mai shiga zuciya ne, yana tarwatsa duk wani tunanin ganin mijinta da ta yi a kwana kusa, don gani take idan har aka tafi da Rauda da kuma Abdul shi kenan babu mai nemo mata Umaru, hakan na nufin ya mutu ba ta ga gawarsa ba, hakan na nufin zawarci ya kama ta da ciyar da kai da biyan haya, hakan na nufin riƙon 'yar nan tilo ya dawo hannunta gaba da baya, hakan na nufin ko a koma saide-saiden abinci a bakin titi ko kuma a koma ƙauye in dai ana so a rayu. Ina ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi har garin nan da Rauda take sai ta bi ta, don ita ce kaɗai za ta iya nemo mata mijinta a garin nan. Tana komawa ta tarar da Salaha zaune, ta rabka tagumi da hannayenta biyu-biyu, tana kallon ƙofar da maman nata ta fita. Mama ta ƙaraso inda take da tausayinta tana share hawaye ta ce, "Salaha ke ma kin fara shiga tunanin mahaifin naki yanzu ko? Ko ta jiyatar da ke ne? Tashi ki je ki yi wanka ki je kemis ga 'yan canji na nan a ba ki magani, kar a je ta yi miki mugun rauni kin ji." Salaha ta cire tagumin da ta yi ta zuba wa mahaifiyarta ido, tana tunanin yaya za ta yi da matar nan da ke son saka mata hawan jini ƙiri-ƙiri. Da wata murya ta rashin kunya wacce duk ɗan arziki ba zai yi wa ko da yayansa ne magana a haka ba balle mahaifiya, mutum mai daraja a duniyar bawa. Salaha ta buɗe baki tana kallon ta ta ce, "Yanzu ke Mama a duniyar nan duk abin da ya nufo ni na rufin asiri sai kin saka ƙafa kin shure. Da idanuwana nake miki alamun ki bar shi ya ɗauke su su tafi. Ki bar shi Mama amma kika ware murya kika tattara zani kike ihu kan wani mijinki da ya tsufa ya gama bugawa. Haba don Allah. To wai ni ya ake so na yi da raina ne? Daga kin ga na gilma ki ishe ni in yi wanka, in wanke ƙafa, in wanke fat, in wanke baki, in wanke kai. Bayan fatar nan in aka cika yi mata iya yi tsaf za ta tsofe ta bar kai ba komai. Haba don Allah. Wankan nan duka-duka yau kwana 3 rabona da in yi. Kuma na faɗa miki ki ba ni lafiya. In na gama al'adata nake son haɗawa har da wankin kan na yi ko? Amma ƙiri-ƙiri Mama kike ce min in yi wanka. Yanzu wannan ɗin da kika yi wa haka, ni ai ina ganin sa na ji na kamu da son sa. Yanzu in na nemo shi na faɗa masa, ya ce ba zai iya yi ba saboda uwata me kike so na ce miki? Gaskiya a rinƙa yi ana tunawa in fa na rasa miji lalacewa zan yi. Don wallahi ba zai yiwu in zo in koma zikau ba. Ina!" Ta ƙarashe tana kaɗe ƙafarta ta nufi ciki. Ta yi ɗakin Rauda don nemo hijabi mai kyan gani ta fita, domin a yanzu-yanzu za ta ɓatar da wayar nan, ta ɗan samu kuɗin da za ta fara nemo wannan gayen. Ƙwal uba sak irin gayen da take so take burin aura a rayuwa kenan fa. Ita fa in ya ce mamanta ce ba ta masa ba, sai ta sayi iyayen ƙarya ya samu ya aure ta, daga baya ta rinƙa zuwa wajen Mama ko da a ɓoye ne.
Kunnayen Mama suka saurari kalaman 'yarta ta cikinta, amma zuciyarta ta kasa gasgata mata gaskiyar lamarin. A tsugunnen da take ta kasa miƙewa balle har ta iya tar da Salaha don su yi magana ta gane ko kanta ta buga ta samu taɓuwar hankali ne. Har sai da Salihar ta fito ta fice a gidan, sannan ta iya ɗagowa tana jin jiri na kwasar ta. Da ƙyar take kiran sunan Salihar, amma fir yarinyar nan ta yi kamar ba ta ji ta ba, ta yi ficewarta. Ga shi kiraye-kirayen magariba ake yi yanzu. Wasu masallatan har sun shige sallah. Ga shi unguwar ta ƙi lafiya, yanzu a yi wannan a yi wancan. Kar dai Salaha ta haukace ta shiga uku. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.